بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai albarka wanda yake shine yini na 16 ko wannan watan azumi, wata wadda yake mai albarka a shekara ta 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Za mu ɗora karatun da muke gudanar da shi a wannan masallaci mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara. Idan ba a mance ba, a jiya mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. A yau za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kamar haka ne muka sanya ku al'umma, wato jama'a. Umma a nan bi ma'ana jama'a. Mun yi bayanin cewa al'umma sun zo da ma'anoni guda huɗu a cikin Alƙur'ani, ko wannan kalmar tana da ma'ana, tana kunshe da ma'anoni guda huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki akwai jama'a, kamar wannan ayan: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas. A ma'ana ta biyu muka ce shine lokaci na zamani. Waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. A ma'ana na uku na kalmar umma shine wato qudwa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Wato qudwa, abun koyi kuma shugaba. A ma'anan umma na huɗu, kamar yadda muka yi bayani, tana zuwa da ma'anan milla waddin, wato addini, kamar inda Allah yake cewa: rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. A duk da umma a nan ma'ana jama'a ne, amma inna wajarna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim ko muqtadun. To inna wajarna aba'ana ala umma a nan wato addin kenan awul milla. To waɗannan su ne ma'anoni guda huɗu da kalmar umma take kunshe da su a cikin Alkur'ani mai girma. To cikin ma'anonin nan guda huɗu a nan ana nufin wato jama'a ne, shine wa kadhalika ja'alnakum, kamar haka ne muka sanya ku ku zamana wato tarin jama'a masu yawa, wasatan, waɗanda suke wato masu adalci. Wasat a nan shine adalci, ba tsakiya ba, duk da akwai masu fassara kalmar da al'umma wato jama'a matsakaita, amma an fi fassara ta da masu adalci, shine ma'anan wasatan. Litakunu shuhada 'alan nas, domin ku kasance masu ba da shaida a ga mutane.
Wa yakuna rasulu alaikum shahidan, kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance mai ba da shaida a kanku. Nan malamai sun ce, menene hikiman da yasa Allah subhanahu wataala bai ambaci suna annabi ba, wato sai ya ambaci sunan manzo? Shine suke cewa domin wato a nuna cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi manzo ne, kuma shi ya fi cancanta da a gazgata shi, sannan a bi shi. Shi yasa aka yi amfani da ar-rasul a nan. Wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, sannan Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi zai zama na manzo mai ba da shaida a kanku. Allah yake cewa: wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Ba mu sanya ka ba, ko ba mu sanya wannan alqiblan da ka kasance kana kallo zuwa gare ta, ba mu sanya ka ka dinga kallanta ba. Mun yi haka ne illa lina'lama, face mu sani. Sani ya kasu gida biyu. Akwai sani al'ilmu sabiq, wanda Allah subhanahu wataala ya riga ya san komai, kamar yadda jiya muka yi bayani, dukkan wasu abubuwa da suke a doron duniya, da waɗanda suka faru da waɗanda ba su faru ba, to Allah subhanahu wataala ya san su kuma ya san za su faru ɗin. Ilimi na biyu shine ilmu alhadith wal izhar wa ibrazu shay'i, wato ilimi na bayyana da wato al'amari. To ilimin da ake nufi a nan ba wai ilimi na farko ba a ce Allah bai sani ba. Wannan idan muka ɗau wannan, sai ya kasance wannan ita ce aqida ta 'yan alƙadariya, waɗanda suke ganin wato akwai abubuwa wanda Allah subhanahu wataala baya sanin afkuwansu sai sun afku. Kun ga kuma wannan bai gamata a jingina wannan ga Allah subhanahu wataala ba. To shi yasa ilimin da ake nufi a nan shine ilimi na bayyanarwa, wato mun yi haka ne domin mu bayyanar da cewa su wane ne man yattabi'ur rasula, suke bin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma su wane ne idan wannan al'amarin ya faru na juyar da annabi daga kallon da yake daga Baitul Maqdis, wato Masjid al-Aqsa, zuwa ɗakin Ka'aba, su wane ne za su gazgata shi, wannan ya ƙara musu imani, su wane ne kuma za su yi cece ka ce akan haka, wato su nuna cewa abin da annabi ya yi wato abu ne wanda yake nuna baya kan gaskiya, wato kamar Yahudawa kenan yanda suka faɗi haka, ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha, Yahudawa da kafiran Makka da munafukai. To saboda haka za mu yi haka ne, ko mun yi haka ne, illa lina'lama man yattabi'ur rasula, domin mu bayyana da waɗanda suke bin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mimman yanqalibu ala aqibaihi, da kuma waɗanda za su juya baya akan dugadugansu, wato su yi ridda. Saboda al'amarin da ya faru lokacin, kun san idan aka al'amari sabo ya afku, sai kasance ya ci kurkuɗe ma mutane. Masu imani sai wannan al'amarin ya ƙara musu imani, wanda cikin zuciyarsu akwai cuta da kuma kafirci sai ya ƙara musu cuta da kafircinsu. To shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi ya daina kallon Baitul Maqdis, ya dawo ya dinga kallon Ka'aba a lokacin da zai yi sallah, su muminai da manyan sahabbai ire-iren su Abubakar Siddiq da su Umar da su Uthman da su Ali ibn Abi Talib, wannan sai ya ƙara musu imani. Amma su kuma waɗanda yake dama a cikin zuciyarsu akwai rauni na imani, kamar Yahudawa da Kiristoci da munafukai da kafiran Makka, sai wannan ya ƙara musu me? Wato ya ƙara musu kafircinsu. Shine illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, wanda za su juya baya akan dugadugansu, wato su yi ridda ta sanadiyan faruwa wannan abin, su bar musulunci. To mun yi haka ne domin liyumayyiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Ina fata ana tare da ni. To Allah subhanahu wataala yayi haka ne domin ya gane su wane ne muminai na gaskiya kuma su wane ne kafirai na gaskiya.
Shine illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Duk da dai wannan al'amarin da Allah subhanahu wataala ya aikata, ya ce al'amari ne mai girma sosai. Kabira a nan shine shaq ko shaqa, sa'ba jiddan ala nas. Duk da dai wannan al'amarin mai girma ne sosai, mai tsanani ne sosai, illa ala alladhina hada Allah, face waɗanda Allah subhanahu wataala ya shiryar da su. Su waɗannan waɗanda suke akwai madaran imani a cikin zuciyansu, wato wannan su imani ma ya ƙara musu wannan al'amarin da ya faru. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka a kabira a nan shine al'amarin da yake mai girma, kamar yadda ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da ya shuɗe ma kaburburan nan guda biyu, sai yake cewa innahuma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin. Lalle dai waɗannan kaburbura da kuke gani guda biyu, ana gallaza masu azaba. Kuma dalilin da yasa ake gallaza masu azaba ba akan babban al'amari ba ne, akan al'amari ne wanda su a duniya sun rena shi. Annabi ya ba da labari yake cewa amma ahaduhuma fa kana la yastatir min al-bawli, wa amma al-akhar fa kana yamshi bin namima, fa akhadha jariratan ratbatan فغرسها في كل قبر، فقال لعلهما يخفف عنهما ما لم ييبسا، كما جاء في الصحيحين. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki wato bishiya ko ganyen dabino ko icen dabino, sai ya soka a kabarburan nan guda biyu, kamar yadda ya zo cikin Sahihaini, wato Sahihul Bukhari da Muslim. Sai Annabi yake cewa lalle wato azaban da ake gallaza masu, daga yau za su samu sauƙin wannan azaban, matukan wannan ganyen bai bushe ba. Annabi yake cewa kuma kun san akan menene ake maki su azaban kabari? Sabai suka ce a'a ya Rasulullah. Yake cewa al'amura ne waɗanda suke a duniya sun rena su, suna ganin ba komai ba ne. Ɗaya daga cikinsu ya kasance idan ya zo yin fitsari baya tsayawa ya kyakkyawan tsarki. Wasu malamai suka ce wato kafin fitsarin ya gama fitsarin yake tashi, sai kasance wani ragowan fitsarinsa yana zuba akan wato abin nan ɗinsa, wandonsa. Wasu malamai suka ce la yastatir min al-bawl, baya suturta kansa idan zai yi fitsari. Duk inda ya samu wuri yana jin fitsari zai tsugunna yayi, kan titi ne, abin nan a gaban masallaci ne, ina ne, gaban gida ne, wurin da yake jama'a suna ketawa ne, duk inda ya ji fitsari sai ya cire wandon sai tsaya ya fitsari. Duk wanda ya zo wucewa sai ya dinga ganin al'auransa. To ta sanadiyyar haka ake gallaza masu azaban kabari. Na biyu fa fakana yamshi bin namima, ya kasance al'adarsa shine gulma, yaɗa gulma cikin mutane, wanda yake nuna mana hatsarin me? Hatsarin gulma, yaɗa gulma a cikin mutane. To saboda haka yin gulma yana ɗaya daga cikin ababe da yake sawa a dinga wato yi ma mutum azaban kabari, azaba mai tsanani cikin kabari. Kuma gulma tana faruwa a wajen maza da mata, duk da dai ta fi shahara a wajen wa? A wajen mata. To saboda kun ga kabira a wannan hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato abu ne wanda yake mai girma, ko ba haka ba? Tunda Annabi ya ce wa ma yu'adzabani fi kabirin, ba wai ana musu azaba saboda babban al'amari ba ne. To saboda haka wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah wama kana Allah li yudi'a imanakum, kuma Allah subhanahu wataala ba zai tozartar da sallolin da kuka yi ba. Kalmar al'iman a nan tana nufin salloli wanda suka yi. Wato dalilin saukar da wannan gaba na wannan ayan, lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da aya akan cewa ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dinga kallon ina, wato ya dinga kallon Ka'aba, ya bar kallon Baitul Maqdis. To a lokacin, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo, sai wasu suka zo suka samu Annabi suka mai tambaya, suka ce to Waɗannan da suka mutu suna kallon Baitul Maqdisi, su kuma ya sallansu take? Me ya hukuncin sallansu? Ya tabbata Yahudawa sun kasance suna cewa lokacin da aka ce Annabi ya kalli Baitul Maqdisi, sai Yahudawa suke cewa ai waɗannan wanda suka kasance suna yin sallah suna kallon Baitul Maqdis, bayan an ce ya kalli Ka'aba kenan, sai Yahudawa suke cewa ai shikenan ayyukansu ya lalace, dukkan sallolin da suka yi suna kallon Baitul Maqdis wato sun yi su akan banza. Sai Allah ya saukar da wannan aya: wa ma kana Allahu li yudi'a imanikum. Wato Allah subhanahu wataala ba zai tozartar da sallolin nan da kuka kasance kun yi kuna kallon ina ba, wato Baitul Maqdis ko Masjid al-Aqsa. To saboda haka al-iman a nan ana nufin wato as-sala shine iman. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a cikin al-Jami'u Sahih nasa sai babu yake cewa salatukum imanukum, sai ya kawo wannan aya: wa ma kana Allahu li yudi'a, wato li yudi'a imanakum, inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Wato Allah subhanahu wata'ala ba zai tozartar da sallolinku ba. Ina fata ana tare da ni. To wannan gaba tana ɗaya daga cikin dalilai da malamai suke kafa hujja da shi akan cewa shi imani, wato ayyuka suna cikin musamman iman, ayyuka suna cikin wani ɓangare na imani, saɓanin wasu 'yan bidi'a wanda suke ganin cewa wato a imani, wato aiki baya cikin wato wasu ɓangarori na imani, wanda suke cewa in dai mutum ya yi kalmar shahada, ko da bai aikata komai ba, to zai iya shiga aljanna. Kun ga wannan saɓanin aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, cewa salloli da muke, azumin nan da muke, zakka da muke badawa, hajji da muke zuwa, umra da muke aikatawa, sadakoki da muke yi, istighfari da muke, hailala da muke yi, da takbirat da muke yi, da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukkan waɗannan suna cikin imani. Kuma idan mutum ya yawaita su, imanin shi zai ƙaru sosai. Idan kuma ya daina yin su ko ya gajarta yin su, to imaninsa zai yi mai zai ragu. Saboda haka aqida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, al-iman yazidu bit ta'ati wal a'mal as-salihat wa yanqusu bil ma'siya. Wannan shine aqida ta Ahlus Sunna. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya bayanin haka: wama kana Allahu lidiya imanakum. Kuma Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. A wata aya: walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Haka liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima, ko kuwa aliman hakima, liyudkhil almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To saboda haka wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah subhanahu wata'ala game da sha'anin mutane shi mai tausayi ne, rahim kuma mai jin kai ne. Wato rahim wanda rahamatsa ta za ta keɓanta ne ga bayinsa da suka aikata ayyuka masu kyau, wato ranar tashi alkiyama. Amma ar-rahman mai gamammiyar rahama a nan duniya, wanda rahamansa a nan duniya ta game muminai da kafirai. Ina fata wadih. Za ka iya ganin kafiri da in ka shiga gidansa ka ga hasken rana, ka ga hasken wata, ka gan shi da wadata na dukiya, ka gan shi da babban mota, ka gan shi da babban gida, ka gan shi da komai na ni'iman duniya. Shine ar-rahman, wato mai gamammiyar rahama, wanda a nan duniya ta game muminai da kafirai. Amma ar-rahim, ranar tashi alkiyama kafiri ai babu yanda za a iya shiga aljanna, ko da ya yi gigin shiga ma mala'iku za su yi mai za su yi mai za su yi waje-waje da shi, wato su ɗauke shi su yi wa majajjawa da shi, su tura shi wutan jahannama, ko ba haka ba?
Saboda haka ranar tashi alkiyama, rahama Allah, shi kafirin ma ba zai ma yi gigin ma zuwa ƙofar aljanna ba, balle har ya ce zai yi mai zai shiga, ko da makuwa yayi, wato ɓace hanya yayi. Ina fata an gane. To saboda haka wannan wato rahim mai jin kai kenan. Malamai ma'abuta ilimi suka ce kalmar ra'uf a larabce, jin kan ar-ra'uf, wato tafi gamewa, tafi jin kai fiye da mai ar-rahim. Wato kalmar ra'uf, shi yasa Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma me yasa aka gabatar da ra'uf kafin rahim? Afwan, ar-rahim, kalmar ar-rahim wato tafi wato ar-ra'uf jin kai, nuna wato rahama da jin kai. Ina fata an gane. Amma me yasa aka gabatar da ra'uf kafin wato ar-rahim? Sai malamai suka ce shine li tanasubil al-ayat wa ilmi al-fawasil, ilimin nan da muka muku bayani na jerin ayoyi, ilimin da ke magana akan wato jera ayoyi da tsarin ayoyi da wato ayoyi su dinga cikewa a tsari ɗaya. Kun ga idan muka ce wa inna Allaha bin nasi rahimun ra'ufun, kun ga tukewan ayoyin jerin su bai zo ɗaya ba. Tunda kun ga jiya Allah subhanahu wataala ya ce me mustaqim, yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kun ga wannan ayan ta tuke da ya'un da mimun. Kun ga idan aka ce inna Allaha bin nasi la ra'ufun ko la ra'ufun, a wasu qira'o'i kamar na Hamza da al-Imam al-Kisa'i da Shu'ba, kamar yadda al-Imam Shatibi ya ce wa ra'ufun qasru suhbatihi hala, su suna cewa ra'ufun. Idan Allah ya ce rahim, kun ga yayi daidai da mustaqim da jiya muka karanta, duka sun tuke da ya'un da mim. Ina fata an gane. To wannan shine hikiman da Allah subhanahu wataala ya sa ya gabato da ra'ufun kafin rahim, duk da dai wato ra'uf wato bai kai wato rahim wato nuna jin kai ba. Ina fata an gane, wannan kalmar ba ta kai kalmar ra'uf nuna jin kai ba. To saboda haka ya ƴan uwa, a malamai ma'abuta ilimi sun fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan aya da muka karanta. A kaɗan daga cikin fa'idodin da malamai suka fidda, wannan ayan wato tana nuna mana falalan wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, wato al'umma mai adalci, matsakaiciya kuma wato mai adalci. To saboda haka wannan yake nuna wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da wato falala sosai. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da ta da wasatan. Sannan da wannan gaba ne malamai ma'abota ilimi suka kafa wato hujja da cewa lalle wannan al'umma la tajtami'u ala dalalatin. Shi yasa hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata, duk da wasu malamai sun inganta shi, wasu kuma sun hassana shi, wasu sun raunana shi, la tajtami'u ummati ala dalalatin. Amma akwai hadisi da dama da suka nuna haka, kaman la tazalu hadhihi al-umma zahirina ala al-haqqi la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amrullah azza wa jalla, da kuma ayoyi da irin wannan ayan da muka karanta, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To da wannan ne ayan tana ɗaya daga cikin dalilai da hadisan da muka karanta, malaman da suke malamai na usul fiqh suke kafa hujja akan al-ijma', ijma'in da muka yi wato bayani a kansa, wanda yana ɗaya daga cikin wato musadiru at-tashri' al-ijma'. Shi yasa wannan al'umma ba za ta haɗu akan ɓata ba, wato wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine wato wannan al'umma adila ce, mai adalci ne, tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce wasatan, wato mai adalci.
Kuma Allah subhanahu wataala ya yi bayanin cewa wato wannan al'umma za ta ba da shaida akan mutane. Za mu ƙara bayani akan wannan gaba. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine wato wannan al'umma ranar tashin alkiyama, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai ce ma manzannai ga baki ɗaya su tambayi mutanensu, shin risala da aka turo su da ita zuwa ga mutane sun isar ko ba su isar ba? Manzannai da annabawa ga baki ɗaya za su tambayi mutane, sai su mutane su ce a'a, ba ku isar da saƙon da aka turo ku da shi ba. Abin ban mamaki, har Annabi Nuh fa. Kuma wannan hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri. Za su yi tambaya, sai mutane sai su ce a'a, ba ku isan mamu da saƙon komai ba. Haka mutane za su ce ma annabawa. Bal sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir wa ma ja'ana ahad. Babu wani manzo ma ko wani annabi da ya taba zuwa mana, babu wani mutum da ya zo wato mai mana gargaɗi. Annabawa su Annabi Nuh, su Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, sai su shiga cikin damuwa, abin ya ba su mamaki. Sai su tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su tambaye shi, sai su ce dan Allah ka ba da shaida, shin mu mun isar da saƙo ko ba mu isar ba? Annabi Muhammad da al'ummansa. To anan ne sai Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai da al'ummansa sai su ba da shaida, sai su ce lalle dukkan ku annabawa kun isar da saƙon da aka turo ku ku isar, kuma ni ma na isar da saƙona zuwa ga al'ummana. Sai al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai su ba da shaida su ce ya Allah, lalle Annabi Muhammad ya isar da saƙon da ka turo shi domin ya isar, ya isar. Ina fata ana tare da ni. Tunda ya tabbata a hadithi wanda ya zo cikin sahihaini da waninsa, Annabi Muhammad a aikin hajji salawatullahi wa salamu alaihi ya tara mutane gabaki ɗaya da sahabbansa, wanda bai taɓa tara sahabbai irin na wannan ranan ba. Bayan ya musu wa'azi, ya musu gargaɗi, sai Annabi ya tambaye su ala hal ballagtu, saƙon da aka iso in isar shin na isar ko ban isar ba? Sai mutane su ce bala qad ballagta, lalle ka isar da saƙon da aka iso aka turo ka isar da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce Allahumma fashhad, ya Ubangiji ka yi shaida akan wannan maganan da al'umma na suka yi akan cewa saƙon da ka turo ni da shi lalle in isar da shi, lalle na isar da shi. So uku al'umma za su ba da shaida akan Annabi ya isar da saƙo manzanci. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas in huwa illa wahyun yuha. Ayoyi da dama suka yi bayanin allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ko tamrunahu aw taqra'a afatamrunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazratan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaga al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah yake cewa kuma wama huwa 'ala al-ghaibi bidanin, a wata qira'a bidanin da dha'un. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da wahayi da aka turo sa da shi, to wato wama huwa 'ala al-ghaibi bidanin, wato bi muttahamin, Annabi bai ɓoye wani abu ba, wata aya ko wani hadisi nasa, magana nasa bai ɓoye ba. A wata ƙira'a bi dhanin, wato shi ba abin zargi ba ne akan wahayi, dukkan abin da aka ce Annabi ya isar ya isar. Ina fata ana tare da ni, ana fahimta. To saboda haka Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda ya zo cikin sahihaini, Take cewa lokacin da Masruq ya tambaye ta, shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga Allah? Sai take cewa Annabi bai ga Allah ba. Aina laka min thalathin. Daga ciki Aisha radiyallahu ta'ala ana take cewa duk wanda ya baka labari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɓoye wani abu na wahayi, to qad kadhaba, haƙiƙa yayi ƙarya. Ta karanto wannan aya: ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. To saboda haka ranan Annabi Muhammad da al'ummansa su ne za su ba da shaida akan annabawa gabaki ɗaya. Shine litakunu shuhada 'ala nas wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Kuma ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya umarci Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu ya karanta masa Alqur'ani. Sai Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa, ni awa ya Rasulullah zan karanta maka Alqur'ani? Ni ina miskini, kai wanda aka sokan maka da Alqur'ani, ka ce ni in karanta ma Alqur'ani? Ai wannan akwai ban mamaki a wannan al'amari. Ina fata ana tare da ni. Tunda shi a sahabi ne, shi huwa miskin, to ta za ko ba haka ba? Kai kana annabin Allah wanda wahayi yake zuwa ma daga sama, wanda Allah yake magana da kai, yake turo ma wahayi, ka ce kuma ni ina ɗalibinka ka ce in rera ma Alƙur'ani? Wannan ai akwai abun ban mamaki a ciki. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai annabi yake cewa a'a, saboda shi ya raina kanshi Abdullahi ibn Mas'ud, ta za a yi kamar shi yake ganin kansa ba kowa ba. Sai annabi ya ce a'a, ni ina son in ji wannan Alƙur'anin a wani na ne. Shikenan sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce tunda ka bani umarni to zan yi. Sai ya rero masa farkon Suratul Nisa har zuwa faɗa Allah subhanahu wataala: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin waji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa abin ban mamaki da na kawo wannan ayan, sai na kalli Annabi, sai na gabaki ɗaya kwalla yake, wallahi yana kuka saboda daɗin karatun da yi da kuma wato wannan ayan abin da take ɗauke da shi. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin waji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Ta ya ranar tashin alƙiyama idan aka tada halittu ga baki ɗaya, dukkan kowace al'umma za a zo mata da annabinta a ce ya ba da shaida a kanta, wato shin ya isar da saƙo ko bai isar ba, sannan su wane ne suka mai biyayya, suka bi wato saƙon nan da suka bi shi, suka bi Allah subhanahu wata'ala, su wane ne kuma wato ba su mai biyayya ba. Kai ma muka zo da kai ka ba da shaida akan al'ummanka. Sai annabi ya fashe da kuka, saboda yanzu wannan taron al'umma ai ba ƙanana ba ne. Ku duba fa yanzu ko mutuwan annabi shekara nawa? Shekara 1443 yau, kuma babu wanda ya san wani lokaci ne tashin alƙiyama zai zo. Ba mamaki a ƙara maimaita wani shekara 1000 ɗin, tunda Allah ne kaɗai ya san wani lokaci ne na tashi alƙiyama. To duk wannan kuma kullum haihuwa ake, kaga akwai mai mata huɗu kullum, kuma duk shekara sai sun haihu. Duk shekara kaga mutum ɗaya tara yara 40, wani yara 50, wani yara 80 da wani abu, ko ba haka ba? Ina ga ko a Najeriya, musamman a duniya, ina ga daga cikin ƙasashen da suka fi auratayya akwai Najeriya, ko ba haka ba? Saboda abin ban mamaki, idan ka je wasu ƙasashe sai ka ga cewa in ka diro Najeriya, abin da zai baka mamaki sai ka ce kai, Allahu akbar, Allah ya mana ni'ima. Idan ka je wasu ƙasashe sai ka ce kai, wai waɗannan shin al'umma ne ko ba al'umma? Sai gan su 'yan tsiraru. Kuma yanzu ka ɗauka ƙasar Qatar ma, ƙasan Qatar da gaba ɗaya a sani da ba ta fi miliyan 1 ba da wani abu gaba ɗayanta. A cikin minti 30 sai ka zagaye ta, kuma ita ƙasa ce mai zaman kanta. Abin ban mamaki. To hatta ƙasashen da suke gefe, irin su Benin, ƙasar Nijar, su abin nan Cote d'Ivoire da sauransu, za a ga duka 'yan ƙasashe ne babu yawa. Tun da Afirka gabaki ɗaya.
Babu ƙasan da ta kai Najeriya yawa. Mu ne muka fi kowace ƙasa yawa Afirka gabaki ɗaya. Ƙasan da take zuwa mana take bin mu ita ce ƙasan Misra. Daga Misra, idan ban mance ba, sai Urdun, wato Jordan. Idan ban mance ita ce ta uku. To Najeriya a ƙirgan 2009, yawan Najeriya miliyan 100 da kusan 80, miliyan 179, 179 a 2009 kirgen da aka yi ta'idad. To ban san ko an ƙara population ba. Wasu sun ce duk bayan shekara 5 ake ko Alhaji, ina ga 'yan boko wanda kamar duk shekara 5 ne ko 10 ne. Na tun 2009 ba sake yi ba, ikon Allah. Na ok, da za a yi a wannan shekaran, eh, saboda a majistar ɗina na yi tatsarki ga tarihin Najeriya, ɗayan majistar wannan ne akan abin nan tarbiyya. To na ɗauka amma ƙara, ashe har yanzu ba ƙara yi ba. To kun ga shi yasa Allah subhanahu wataala ya mana ni'imomi masu yawa, masu yawa sosai, amma me ba za mu san haka ba. Wato sai idan mutum yana yawo zai haga haka. Haka ruwan sama, ga ruwan sama kowane lokaci, amma idan aka je wasu ƙasashe sai gaba ruwan da ake musu bai wuce ruwa biyu zuwa uku a shekara gaba ɗaya. Amma mu nan ruwan ma wata har cewa muke ya ishe mu. Yanzu misali ƙasan Sudan, idan zafi ya yi zafi, lokacin da muka je akwai waɗanda wallahi har su ma suke saboda tsananin zafi, azumi ba sa iya gama wata ɗaya suna azumi. To idan bala'in zafin ya yi yawa, kun san me ke faruwa? Ga zafi ba ruwa, sai ku ga wani iska ya zo, guba ake kiran shi. Iska ne wanda idan ya zo, wanda yake kusa da kai baka iya ganin shi gaba kiɗe, kuma duk gida, duk da take dulungun gida babu inda zai shiga. Iska da ƙarfi wanda idan mutum bai ci abinci ya ƙoshi ba, iskan zai iya sama da shi idan yana waje. Ƙura da iska da ƙasa. To wani ikon Allah, wannan ƙuran da guguwan tana tafiya, to ruwan sama kenan, sai ka ji weather ya yi sanyi daɗa, an samu ni'ima. Wannan zafin mai yawan sai kasance ya sauka. Saboda a ruwa a shekara fi a yi ruwa sau biyu ba sau uku gabaki ɗaya tsawon shekara. Ba sa noma, sai wasu tsiraru daga cikin 'yan wajen asima, wasu daga cikin wulayoyi shine suke ɗan samu fiye da suna noma, amma da ban ruwa, da ban ruwa suke noma. Sai wanda suke wajajen ire-iren su Darfur, su ne za ka samu ƙila ruwan za su same shi ƙila sau uku sau huɗu a shekara, amma cikin capital ya yi wuta sau biyu sau uku ruwansu. Sauran in zafin ya yi zafi shine Allah yake kawo wannan iskan mai guguwar wadda take ta ko'ina sai ta shiga dukkan gida da menene abubuwan da ka abin nan kaya ga baki ɗaya zai bata su. To saboda haka muna cikin ni'imomi. Babu wata ni'ima ina ga a duniya wanda ina ga babu ita a Najeriya, tun daga man fetur, kayan ma'adinai, su menene. Kuma abin ban mamaki, wanda suke wajen Najeriya ɗauka suke Najeriya ba talakawa. Haka suke ɗauka, Najeriya ba talakawa. Maganar tsakani da Allah. Saboda in ma kaje, to masu kuɗinmu in suka fita, dala wannan yanda muke amfani da naira haka suke amfani da dala. Haka kawai ake facaka. Sai daɗi da ƙari yanda man fetur, tunda a Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya wanda suka fi kowa samun man fetur. In kai magana daga Najeriya sai a ce ku Najeriya masu kuɗi ne, sun ce da Allah suna so ku dinga tura masu neman taimako. Ba fi shekara ɗaya da wani abu, wani malaminmu ya zo, da ya zo sai muna tafiya da shi, sai muka yi kuskure, hanya ta doɗe, sai muka fi ta cikin 'yan tukwane, sai ya ga wasu gidaje, sai ya ce, "Ya Sheikh Nasir, me ya same ku? Mu a waccan ana cewa babu talakawa a Najeriya, amma na ga wasu gida duka talakawa ne." Kuma da na zo sai na ga aka san haka.
Sai direba da yake tuka sai ce to a ɗan tafi da shi Malali da Anguwan Sarki can, a ɗan yawo da shi yadda zai za su samar da mu akan gidajen da ya gani a ina eriyan wato 'yan tukwana ɗin nan. Saboda haka abin da ke faruwa, duk wanda yake wajen Najeriya ɗauka ake maganan tsakani da Allah cewa Najeriya babu talakawa, babu talaka, babu talakawa. Amma sai idan sun zo sai abin su ga ashe aka san haka, cewa talakawan su suka fi yawa. Saboda Najeriya a gaskiya ta shahara da kuɗi da ƙwallo da karatun Alƙur'ani, abubuwa ukun nan. Saboda mafi yawanci duk musabaka za a ga in ɗan Najeriya bai zo na ɗaya ba, zai zo na biyu ko na uku. Haka kuma ɓangaren ƙwallo, haka kuma ɓangaren kuɗi. To saboda haka, amma waɗannan ni'imomin gabaki ɗaya a gaskiya ba a amfani da su. Sannan kuma akwai tarin dukiya, amma suna ɓangare ɗaya ne, suna ɓangare ɗaya ne. To muna roƙo Allah ya sa mu dace. To daga cikin fa'idodi da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan a gurguje shine Allah subhanahu wataala wato yana jarabtan wato bayinsa ta inda ya so. To shi yasa kun ga a lokacin Allah subhanahu wataala abin da ya faru na juya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Baitul Maqdis ya kalli Ka'aba, wannan jarabta ce. Allah ya so ya jarabci sahabbai ga su wane ne wato masu ƙarfin imani, sannan su wane ne kuma daga cikin mutane masu raunin imani. Kuma waɗanda suke masu raunin imani sai suka yi ridda, sai suka yi mai, sai suka yi ridda. Masu ƙarfin imani kuma sai abin ya ƙara masu wato ƙarfin imani. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine wato wannan ayan tana nuna mana wajabcin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kamar yadda muka yi bayani cewa yi ma Annabi biyayya wannan wajibi ne, kamar yadda ayoyi suka zo: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim, man yuti ar-rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Saboda haka dukkan wasu ayyuka da mutum zai na ibada a doron duniya ba sa zama karɓaɓɓu sai ya cika sharuɗa guda biyu. Na farko, ya yi su da ikhlasi, sannan na biyu, ya yi da mutaba'a, wato bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da koyarwarsa. Fa'ida na gaba shine ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda jiya mun karanta wani ɓangare nasa, wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Bara'u bin Azib radiyallahu ta'ala anhu. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi hijira, kamar yadda muke bayani, daga garin Makka zuwa Madina, ya kasance ya kana kallon Baitul Maqdis tsawon wata 16 ko 17, kamar yadda hadisi ya zo. Sai daga baya aka umarce shi wato ya kalli ina? Ya kalli Ka'aba. To a lokacin da aka umarce shi ya kalli Ka'aba, lokacin da aka saukan masa da wannan ayar, a kun san a lokacin Yahudawa da kafirai sun ce ma wallahu ma'an qiblatihim allati kanu alaiha. Sai Allah ce ka ce musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To a lokacin, ya ƴan uwa, abin da ya faru sai ya kasance wani wanda ya salla da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin ya yi sallah da shi, sun kalli ɗakin Ka'aba, sai ya fita. Yana fita sai ya tafi, yana cikin tafiya sai ya samu wasu mutane suna sallar la'asar. A lokacin da ya same su suna sallar la'asar, sai su kuma lokacin suna kallon ina? Kallon Baitul Maqdisi. Sai ya ce masu ai wallahi ni ina ba ku shaida. A wata riwaya ta Anas bin Malik wanda ta zo cikin Sahihu Muslim, wannan mutumin a waƙiyan ta faru fiye da sau ɗaya, shi ɗayan ya same su suna sallan wato la'asar, sai ce wallahi lalle ni na yi sallah da Annabi yanzu nan, kuma an ce ma Annabi ya kalli ɗakin Ka'aba, wato Makkatul Mukarrama, kuma mu mun kalli Makkatul Mukarrama, na yi sallah da Annabi mun kalli Makka, to saboda haka kuma wato ku kalli Ka'aba, ku kalli Makkatul Mukarrama. A lokacin da suka ji wannan magana, suna kallon Baitul Maqdis, ba su warware sallansu ba. A lokacin sai suka yi cycle, wato suka zagaya, sai suka kalli ina? Wato Ka'aba, wato suka kalli Makka kenan a wannan lokacin. Kun ga wato qad nara taqalluba kenan ayan da za mu karanta. To a wata riwaya wadda ta zo cikin Sahihu Muslim, A riwayar Anas bin Malik, wannan mutumin da ya tafi daga kabilar wato Banu Salama, sai ya same su suna sallan asubahi ne, kuma sun yi raka'a ɗaya, suna cikin raka'a na biyu, sai yake ce masu: "Ala innal qiblata qad huwilat, famalu kama hum nahwa alqibla." Famalu, sai suka karkata a dai suna dai cikin sallan, a raka'a ta biyu sai suka kalli ina? Suka kalli wato Makkatul Mukarrama, Ka'aba kenan da take a nan Haramul Makki. To a wannan lokacin shine yanzu idan mutum ya je umra ko ya je aikin hajji, daga cikin wuraren da ake kai mutum ziyara shine Masjidul Alqiblataini, wato mai alqibla guda nawa? Guda biyu kenan. Wannan mutumin da ya zo ya same su ba su warware sallah ba a wannan lokacin, sai suka karkata, wato suka kalli wato ɗakin wato Ka'aba. Da wannan ne, ƙarƙashin wannan ne, ya ‘yan uwa, malamai ma'abuta ilimi suka ce idan kai na tafiya, misali ka tashi daga nan ka je Kano ko ka je Zamfara ko ka je Maiduguri, sai mutum bai san ina ba, sai mutum bai san alƙibla ba. To idan baka san alƙibla ba, tambaya za ka yi. Idan kai tambaya baka samu mai wanda zai faɗa ma ina alƙibla take ba, to sai ka yi taharri, ka yi ishtihari bakin gwargwado. To idan ka yi ishtihari kana cikin sallah, sai wani ya zo ya ganka cewa kana kallon wato yamma ko kudu ko arewa, ko ba Ka'aba kake kallo ba, alƙibla. Idan ya zo ya sanar da kai, ba za ka warware sallah ba. Yana ce maka ga inda alƙibla yake, a wannan lokacin abin da za ka yi shine kai ma za ka yi kamar yadda waɗannan sahabban suka yi, sai ka zagayo ka kalli ina? Ka kalli Ka'aba. Ina fata ana tare da ni. Wannan shine abin da yake wato rajihi. Abu na gaba shine a wajen Malikiya, su idan kana tafi kai tafiya, ka zo kana bako, baka samu wanda zai nuna maka alƙibla ba, to za ka yi sallah so nawa? So huɗu za ka yi sallah. Za ka yi sallah gabas, ka yi arewa, ka yi kudu, ka yi yamma. Wato ko ina ka gare duk uwa uba dai dole ya kasance ɗaya daga cikin jihohin nan guda huɗu akwai ina? Akwai Ka'aba a ciki. To saboda haka za ka maimaita sallah sau huɗu. Wannan haka Malikiya zai, saboda su suna aiki da ka'ida na ihtiyatan. Da'iman kai ɗau abin da in ka yi shi duk yanda za a buga a dawo, dole sai an samu da cikin abin da ka yi wato akwai daidai a ciki. To saboda haka duk wanda kai kayi daidai. Idan ka je kana tafiya ka ga dama ka yi ra'ayin Malikiya kai sallah sau huɗu. Idan ka ga dama kuma ka ɗau ra'ayin sauran malamai, wato ka yi taharri, wato bakin gwargwado, ka yi kirdadan inda zai kasance nan ne a alƙibla. To saboda haka tun daga dalili kun ga waɗannan mutanen suna cikin sallah lokacin Annabi ne, sai suka juya suka kalli Ka'aba, kuma sallan su tana nan, kuma sai wurin aka sanya mai suna mai ƙibla, alƙibla guda biyu, wannan masallacin wanda yana nan a Madinatul Almunawwara. To sai fa'ida ta gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wato wannan ayan shine Allah subhanahu wataala ya yi ma sahabbai bayanin cewa wato ga ni'iman da ya masu, cewa Allah shine mai ni'ima sosai, shi yasa ya masu gori ko buri ake cewa, yake cewa: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul", har zuwa ƙarshen aya. To fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine tana nuna rahama Allah subhanahu wataala gamammiya ce, wato ta game kowa da kowa, ta game kowa da kowa, tunda Allah ya ce inna Allah bin nasi wato la ra'ufur rahim. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine abin da muka yi bayanin cewa wato shi aiki yana cikin musammal iman, wato imani baya a cikuwa sai da aiki. Shi yasa ta'arifin imani kudurtawa a zuciya, sannan bayan mutum ya kudurta a zuciya ya nutuki da harshe ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kuma ya aiki da gabansa, a gan shi yana salloli, yana azumi, yana aikin hajji, yana umra da sauransu. Shi yasa ya tabbata a hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim, hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba fa afdaluha qawlu la ilaha illallah. Wato imani yana da Gabbai ko sassa wajen guda 70, amma wanda ya fi kowane daraja da ƙima shine faɗin la ilaha illallah, wato wa adnaha, wanda ya fi karanci a cikin sassa na imani ko rassa shine wato imatatul adha an tariqi, kauda wato abu mara kyau akan hanya. Shi yasa ya ƴan uwa, a hanyoyin lada suna da yawa. Yanzu idan mutum yana tafiya akan hanya, idan kaga kusa sai mutum ya yi me? Ya kauda wannan kusa. Idan kaga ƙarfe ko kaga wani abin da zai cutar da mutum, sai mutum ya kauda shi. Wannan idan mutum ya yi, yana ɗaya daga cikin ababe masu daraja sosai, masu lada, wanda zai samu wato lada sosai a wajen Allah subhanahu wataala, kuma zai samu ƙaruwan imani. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa wannan yana ɗaya daga cikin ababe da suke ƙara mutum imani. Sannan wal haya'u shu'batun min al iman, kunya tana ɗaya daga cikin rassan imani ko ɓangare na imani. Shi yasa wato idan kaga mutum yana da kunya sosai, to wannan yana ɗaya daga cikin alamomi wato na yana da imani mai yawa kenan. To kun ga a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana bayanin sassa ko rassa na imani a guda uku ɗin nan, inda yake cewa fa afdaluha qawlu la ilaha illallah. Kun ga wannan aikin harshe kenan, wato furshin harshe, mutum ya ce la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ada wa adanaha imaqatul adha, wannan wato ƙarancin rassa na imani shine kauda abu mara kyau wato wanda yake akan hanya. Wannan kun ga aiki kenan na me? Na gabbai kenan. Sai kuma alhaya'u shu'batun min al-iman, wannan sai ya kasance wato aiki na zuciya kenan. To wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idodi da malamai wato suka fidda a ƙarƙashin wannan hadisi da muka karanta. Shi yasa a wannan ne idan mutum wato kamar fa'idan da muka yi bayani na sallah ɗin, idan mutum ya yi taharri na alƙibla sai bayan ya gama sallah, in bai ɗau ra'ayin malikiya ba, sai aka ce masa ai inda kai sallah ba nan ba ne alƙibla, to ba sai ya maimaita sallansa ba, ba sai ya yi mai ba, ba sai ya maimaita sallansa ba. Idan kuma ya ɗau ra'ayin malikiya, kun ga shi kenan daidai. Ko ina dai a je a dawo, dole akwai alƙibla a ciki. Za mu iya ƙara aya? Lokaci ya yi na ƙarfe 5:38, lokaci ya yi, to za mu iya tsayawa nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sama abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. A wannan ayan da wadda za mu karanta akwai bayanai sosai a cikin su, to shi yasa muka ɗau lokaci muna bayani a kanta. Amma dai duka suna nuna fa'idodi ne na fikihu da fa'idodi da malamai wato suka yi bayani wanda ya shafi salloli da fuskanta alƙibla, da kuma idan ya faru ga mutum wato ya zai aikata. Misali mutum ya yi tafiya, misali ni irin wannan ya faru da ni sosai, Allah ya gani, amma ni na yi kuskure. Tafiyan da na yi ƙarshe na je ƙasar Nijar, na je a kafin ta ƙarshe ina can na kabbar sallah kawai sai na kalli yamma, sai aka zo aka ce ma ai ba nan ba ne alƙibla. Ni sai na yi kuskure sai na ce assalamu alaikum maimakon in yadda sahabbai suka yi suka zagayo. To saboda haka abin da ya fi dacewa kada mutum ya ce assalamu alaikum din. Idan irin wannan ya faru, mutum kawai yana ciki aka ce ba nan ba ne alƙibla, ga alƙibla, sai mutum ya zagayo ya koma wato wajen alƙiblan nan, kuma sallarsa tana nan. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka waɗannan masail ɗin suna da muhimmanci sosai, a saboda za su iya kama mutum a hali na tafiya ne ko a wani wuri ko makamancin haka. To saboda haka a sanin hukunce-hukuncensu yana da muhimmanci sosai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya, a muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Iyalanmu da ƴaƴanmu da malamai da jiya babban malami Dr. Sheikh Ishaq Yunus, malaminmu wanda kowa ya sani tsohon malami ne wanda ya daɗe yana koyarwa a nan kulliya ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kila in ce sama da shekara 20 da suka wuce. Malami ne a kulliya kusan shekara kila 25 abin da sama. A jiya an kawo labari aka ce yana cikin tafsiri a harshensa ya datse, kuma kowa ya san dama yana da rashin lafiya mai tsanani sosai na ina ga ciwon zuciya, Wanda har an taɓa fidda shi da zuwa ƙasan Saudiya ne aka mai abin nan, wanda rashin lafiya ne mai tsanani sosai. Kowa ya san ya yi fama sosai da wannan rashin lafiya. Kusan lokacin da aka kai shi can ma ba a taɓa tsammanin ma wato zai ƙara awanni ma a rayuwa ba, amma Allah subhanahu wataala ya sa ya samu lafiya. Muna roƙo Allah kamar yadda ya bashi lafiya wancan lokacin, wannan karan ya bashi lafiya. Allah ya sa ya zama na kafara ne wato ga zunubansa gabaki ɗaya. Sauran musulmai na duniya da mu da su gabaki ɗaya, muna roƙo Allah ya ba mu lafiya gabaki ɗaya. Dukan wani mai rashin lafiya da wani lalura, muna roƙo Allah ya yaye mana damuwarmu da lalurorinmu gabaki ɗaya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya sanya ma ayyukan mu albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓu gare su a gare shi, wato tun daga azumin da muke da kuma salloli na tarawihi da karatu alkur'ani da halarta wannan karatun. Wannan karatutuka da ake halarta dukansu ibada ne, ibada ne. Tun lokacin da mutum ya bar gidansu zuwa halartar wannan karatun yana cikin lada. Dukkan taku da mutum zai yi na kafa hagu da dama duka cikin lada yake, haka kuma komawansa. Kun ga waɗannan duka ayyuka ne na lada. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana gabaki ɗaya, kamar yadda ya haɗa mu wannan wuri mai albarka, muna roƙon sa ya haɗa mu ranar tashi alkiyama a cikin aljanna. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا، فأنعمت علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم يسر لنا تلاوة القرآن وتجويده وفهمه والعمل به. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا أمورنا كلها ولا تؤثر علينا، ويا من توليت الصالحين اللهم تولي أمورنا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام ساجدين، واحفظنا بالإسلام راكعين، واحفظنا بالإسلام ساجدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشف شيخنا الشيخ إسحاق يونس. اللهم اشفه شفاء عاجلا غير آجل الذي لا يغادر سقما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم من أرادنا بالإسلام خيرا فزد الخير على يديه، ومن أرادنا بالإسلام سوءا ومكرا فرد السوء ومكره عليه. اللهم تقبل منا عباداتنا وتقبل منا هذه المجالس والدروس واجعلها مقبولة لك واجعلها نافعة لنا وللأمة الإسلامية. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك نسألك اللهم أن تجمعنا في الفردوس الأعلى يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا الله. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا خالصا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك أن يحضرون. يا حي يا قيوم تقبل منا ولا ترد أيدينا صفرا ولا تردنا خائبين. وصل اللهم وسلم على النبي وصحبه وسلم.